Wannan zamanin babban abu da aka fi samu na ƙalubale da faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya shine a irin wannan zamanin akwai hanyoyi na ɓata da yawa, wanda kuma ku kalla duk wata mummunar aƙida da ba ta musulunci ba, idan sun tashi ba wanda suke kalubalanta sai wa? Sai Ahlus sunna wal jama'a. In ka ɗauko ƴan ƙalaƙato suna rigima ne da sunna. In ka ɗauko ƴan shi'a suna rigima ne da Ahlus sunna. In ka ɗauko ƴan Ƙadiriya suna rigima ne da Ahlus sunna. In ka ɗauko ƴan Tijjaniya suna rigima ne da Ahlus sunna. Duk wani wanda yake da mummunar aƙida za ga waɗanda yake wato fuskanta ko sun kula shi ko ba su kula shi ba su ne Ahlus sunna wal jama'a. Me yasa? Me yasa? Saboda su ne suke kan addinin musulunci na gaskiya. Wannan shine domin addinin musulunci na gaskiya iya da ka'ida. Allah ya faɗa ce inna dina inda Allahil islam. Kadai addini, lalle addini a gurin Allah shine musulunci. Kuma Allah ya ce wa man yaftahi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini kuma bayan musulunci Allah ba zai karɓa da gare shi ba, kuma a ranar alkiyama ya zama daga cikin wanda suka yi asara. Ka san ko idan Allah ya ce kayi asara shine ka shiga wutar jahannam. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna adana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Sai ce ulaika ma'ahum jahannam. Bayan Allah ya ce sun yi asara sai ya ce makoma su wutar jahannam. Muna gane ha? To waɗannan su ne suke shi sa Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah yake so shirye da sai yalwata masa kirjinsa da fahimtar musulunci. Muna gane ha? Man yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din. To shi wannan musuluncin ba fa kowa zai je abin da ya ga dama ba ne. Shi musuluncin nan ana samun sa ne akan ka'idoji, shine Qur'ani, hadisi, sahabbai, tabi'ai. Me dalili? Saboda Qur'ani ba kuskure a cikin sa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Qur'ani ƙarya bata isa ta shigo shi ta kowace hanya ba. Shi sa inda zan ja aya ba daidai ba sai dai ku yi min shiru, amma wani a can ya san ban ja daidai ba, wani a nan, wani a nan, wani a nan ya san ba daidai na ja ba. Kuma zan yi kuskure na ja ba daidai din ba, ba zan ma gane cewa ba daidai na ja ba, da Allah sai na koma ina sauraron ƙasar sai la ashe wannan ayar ba daidai na ja ta ba. Qur'ani sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya gaba ya koyar na addini babu kuskure a ciki. Babu kuskure a ciki. Ma Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ga hadisin Abdullahi dan Amr dan As cikin Musnad da Imam Ahmad. Manzo Allah Abdullahi dan Amr As yana rubuta duk abin da ya ji daga manzo Allah sallallahu alaihi na hadisi. Quraysh suka ce wannan bawan Allah da kake rubuta maganarsa yana magana a cikin fushi, yana magana kuma a cikin yanayin da ba na fushi ba. Amma komai kana rubuta. Yana zuwa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ka rubuta duk abin da ke fita daga bakina, dan ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. Sannan abu na uku shine sahabbai. Sahabbai ba za su taba haɗuwa akan bata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da wannan sahabban. Waɗannan sahabban sun fi kowa alkhairi a cikin wannan al'ummar. Sannan su ne Allah maɗaukin sarki saboda kyawun zuciyarsu da zurfin iliminsu da kula da addininsu tun suna duniya Allah ya ce waɗannan sahabban yan aljanna ne. Da haka sahabbai ba za su taɓa haɗuwa akan bata ba. Su kuma waɗannan sahabban masu girma su suka koyar da tabi'ai. Da haka ba yadda za ka fahimci Qur'ani da hadisi sai yadda sahabbai da tabi'ai suka fahimce su. To da wannan ake yin addini. Kuma Allah ya nasanta a lissafinsa cewa dama wajibi ne a wa Allah da'a, wajibi ne a manzon Allah da'a. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin ya ce ku fahimci wani abu yanda za ka gane cikin abin da Allah ya yi magana na addini, duk abin da ke wato duk abin da ke daga wajen Allah babu kuskure a ciki. Shi sa aka ce ka rufe ido ka bi Allah, ba inda zaka je sai aljanna. Duk abin da manzon Allah ya koyar babu kuskure a ciki, shi sa zaka iya rufe ido ka bi manzon Allah shi kadai ka tafi aljanna. Shi sa guri biyar a Qur'ani Allah ya ce in ya ce atiullaha Sai maimaita kalma ya ce wa ati'ur rasula. Guri biyar dan Allah ya tabbatar ma zaka iya rufe ido ka ba Allah aljanna, ka rufe ido ka manzo Allah aljanna. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdaru. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Sai wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, kaga nan Allah ya maimaita. Dan wajibi ne bin manzo Allah, bin wajibi ne bin wa. Tare a wani gurin facaye wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanazu, a nan bai maimaita ba. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Muna gane ha? Me yasa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul? In kun yi ja'in ja a cikin wani abu, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzon Allah sallama. Ibn Kathir da wasu da cikin malamai suka ce kuma da shi zuwa ga Qur'ani, kuma da shi zuwa ga sunna. To wannan da haka ake addini. Duk mutumin da ya fita daga cikin wannan da'irar, to wata hanya ya je ya ɗauko, hanyar da ta saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda yake saba manzon Allah sallallahu alaihi bayan shiriyar manzon Allah ta bayyana a gare shi, kuma ba hanyar da ba ita mu'mine suka ba. Dan Allah bari in tambaye ku, lokacin da Qur'ani yake soka, suwaye mu'mine? Sahabbai ne. To ka ba hanyar da ba ita sahabbai suka ba, to za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, mu shigar da shi wutar jahannam makoma ta mu. Ashe dole addinin musulunci Qur'ani ne da hadisi da sahabbai, sai kuma tabi'ai da suka koya. Muna gane ha? Da wannan ake gane abin da ka zo da shi addini ne ko ba addini ba ne. To amma abin da zai baka mamaki, me yasa mutane da dama, me yasa mutane suke kyamar, me yasa mutane suke kyamar su rayu akan Qur'ani da hadisi? Shine saboda sun ɗauko ɗansu munanan aƙidu da suke son su ɗora mutane a kansu, wanda wannan shine malaman sunna suke rigima da su. Kuma duk wanda ya fiye rigima da su shine mutumin da suka fi ciwo mutunci, su ƴan bid'a suke wulaƙanta shi. Yanda ka ɗauko Qur'ani, ka ɗauko ɗin Qur'ani, sun zo sun ce Qur'ani zalla. In ma ka zo ka suke ka ja aya ba daidai ba, to sai an samu wani daga cikin su yayi ma posta ya faɗi cewa ka ja aya ba daidai ba, tare da cewa Qur'ani yana da mu'jizar da duk ƙwarewar ka zaka iya ba daidai a cikin sa. Waɗannan ƴan Qur'aniyun din, to tambaya ta farko da zaka yi musu, ta wace hanya suka samu Qur'ani? Kowa ya kai musu. Kwana-kwanan nan na ga an ɗauko hoton ɗan gungun, yadda da shi wannan jahili ne, an ɗauko hotonsa da harami a Makka, ya gaya mana ayar da ta ce in ka je umara ko aikin hajji ka sa harami. Me yasa ya je sa? Me yasa ya je sa? Kuma ana musu ana wato za ga abin nasu wallahi daban mamaki. Sai ga cikin su wani ya zai sallah raka huɗu azhar, da huɗu al'asar, da huɗu asha'i, da biyu da asuba, a ga mana da uku a magariba su faɗa idan suka samu. Idan an musu mutuwa suna sallar jana'iza, ba suna yi ba? A ina suka sallar jana'iza a cikin Qur'ani? A ina suka gani? Ba yadda za a yi. Shi yasa wani yaro da yana ɗan yi min rikodin yaron ma na tsaye ba na ganin sa, sai na ga musu wani ƙalubale. Sai karanta ayar ta inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sai ga shi wannan ɗayan wanda yake zaune a dutsen baɗin nan, ko ma dai waye, ko surfe yake ba sussuka ba, kawai sai a gan shi yana faɗa watan bature. Sai wancan ya ce yana tambaya, Allah da ya ce adadin watanni guda 12 ne, to ya faɗa ayar da ta lissafa su waɗannan watannin guda 12, ya faɗa ayar.
Sannan Allah ya ce min ha arba'atun hurum, a cikin 12 akwai guda huɗu masu alfarma, wanne ne da wanne ne? Yayi bayani, yayi bayani. Za a ga kawai kila wata kwangila ce, wani ba mutum ya zanto cewa kila bai da sana'a, saboda yana daga cikin abin da ke cutar da mutum mai karatu a ce bai da sana'a. Da ya ƙarshe ko dai zama yaron 'yan siyasa, ko a ringa amfani da wannan damar ana ba shi kuɗi, shi kuma ana ɗora mai wato aikin ya zo ya halakar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan saƙon da za su taho da shi shine ƙaryar. Waɗanda za su tare su su hana su cewa su ne suke akan gaskiya. To kaga dole ne a ringa fa, dole a samu asira bainal haqqi wal batil, dole a samu wannan. To kuma wannan ƴan kalakatan ba za mu bar su ba. Ba wai alfahari muke ba, yadda suke tunanin sun san Qur'ani, alhamdulillah, alhamdulillah, a cikin mu akwai waɗanda sun san Qur'anin sama da yadda suka san shi. Idan kana magana akan harji ne, a cikin mu akwai wanda sun yi wannan harjin. In kana magana akan gigari ne, a cikin mu akwai wanda sun yi wannan gigarin. Duk abin da gardawa suke yi, sai da suka gama rayuwarsu a cikin gardawa sannan suka fito suka zama Ahlus sunna wal jama'a. Da haka a cikin mu akwai su. Da haka duk inda ka bullo sai mu maganin ka. Kuma sai su ce su ba su yadda Qur'ani mu ya fassara musu hadisi ba. Yanzu Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib. Ba Allah ya faɗa ba inna laqadirun ko? Ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Kuma wani gurin ya ce rabbul mashriqi. To kaga nan gabas ɗaya da yamma ɗaya, gabas biyu da yamma biyu, gabas da yawa da yamma da yawa. Kuma Allah ya ce mana afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shin wannan saɓani ne a cikin alqur'ani? In ka ce saɓani ne kenan ba daga wajen Allah yake ba. Amma in ka ce ba saɓani ba ne, to yi mana bayani. Ba yake nufi? To in ka zo ka ce kuma za ka yi bayani, wato ka gamsu da bayanin ka amma baka yarda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ne ba contradiction ba ne? Contradiction ne. Contradiction ne. Shi sa wata ran mun je Difa, wani dan uwa Malam Salisu yake ba mu labari, ya ce irin masu wannan aqida ta Qur'ani sai aka mai mutuwa. Da aka mai mutuwa sai ga ba wanda ya zo. Aka yi, aka yi, aka ce ai ba sallar jana'iza Qur'ani. Da aka ba wanda ya zo. Kuma mahaifinsa ne ya rasu. Yace da Allah malam so nake a dan zo a dan dinka masa wannan lifafar, a hada shi a kawo shi a mai sallah sai mu ji abin ne shi. Yace to sai ka aya. Ayar da ta ce ai wannan shi za ka ce kaga malam wannan abin na gano cewa ce na daina, ai mun na musulunci. Sai ƙarya banza ce. To da haka sun san waɗanda za su tona musu asiri su ne Ahlus sunna. Dan kamar yadda kake tunanin zaka ce abu kaza da kaza kaza ne a Qur'ani. Muna gane ha? Yadda zaka ce bakun, ka ce baddin, ka ce yabhin, ka ce kaddin, ka ce ya'in, duk wannan abin da zaka faɗa mu mun san menene. Yadda zaka iya faɗa haka za mu iya faɗa. Sai mu ce ma abu kaza kaza ne a Qur'ani, ko baka isa ka kawo sama da shi ba. Idan na ce ma khalidina fiya abada 11 ce a Qur'ani, baka iya kawo ta 12. Idan na ce ma inda Allah ya hada alkitab wal hikma a Qur'ani guda 10 ne, sai ayatul lahi wal hikma guda ɗaya, ba za ka iya karowa ba. Idan na ce ma kalmar aljahilina a cikin alqur'ani guda 6 ce, ba kai suka hau ta bakwai ba. Muna gane ha? Idan na ce ma kun fa yakunu guda 8 ce, 5 tana bakar a yaren gardawa, 3 tana nasi a yaren gardawa, ba kai suka kawo ta 9 ba. Idan na ce ma hunalika guda 9 ce a Qur'ani, ba kai sai kawo ta 10 ba. Duk wannan abin da kake faɗa mun iya, kuma za mu iya, za mu iya. Kuma yadda kake zama kai tilawa, haka ake zama ai tilawa. Amma a zo a bi gaskiya, a zo a bi gaskiya. Da ba za su ba sai Qur'ani kawai, sai suke cutar ƴan uwan mu alarmomi, sai su ringa duk mutumin da zai yi irin wannan maganar tawa, wai sai a ce wai maƙin alƙur'ani ne.
Ai na rantse da Allah, duk duniya ba mutumin zai sai kalle ne ce ni maki alqur'ani. Saboda na farko dai ni ba ranar da bazan karanta Qur'ani ba. Ba abin da nake alfahari da shi sama da alqur'ani. Ba abin da nake ji da shi a rayuwata sama da alqur'ani. Karatunsa ne ya zama mun dole akan sauran karatuttuka na rayuwa. Amma Allah da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya ce yayi bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Shi yasa sahabbai suka karanta da Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Sahabbai suka ce to a cikin mu ayyuna lam yuzlim nafsa, waye a cikin mu bai taɓa zalunta kansa ba? Zalunci ba shine ka ajiye abu ba inda ya kamata a ajiye shi ba, zalunci. Sai suka garzo gurin manzo Allah sallama saboda me? Litubayyana lin-nas, dan yau mutane bayani. Manzo Allah ya ce ba wannan ake nufi ba. Nan zaluncin da ake nufi shirka. Ga abin da Luqman al-Hakim ya faɗa wa ɗansa ba, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wannan in kana kato kenan. Ku kalli ɗan Shi'a, ba mu da alaka da su, ba wanda suka tsana sai Ahlus sunna. Saboda me? A cikin Usulul Kafi da malam yayi magana, sun faɗa, sun ce su Qur'anin su aya 17,000 ne, mu kuma namu nawa ne? 6,000 ne da mai tan da wani abu. Haka ne ko? Sannan a ciki sun ce ba wata jumla da ta yi daidai da wata jumla a cikin wannan alƙur'anin namu. Dan Allah, duk wanda bai yarda da wannan Qur'ani da ke hannunmu ba, wanda ya fara daga suratu Fatihatul Kitabi makkiyatun wa hiya sab'u ayat zuwa minal jannati wan nasi, duk wanda bai yarda da shi ba arne. Sannan mu a gurin mu as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai gaba ɗaya adalai ne, domin Allah ya ba wa sahabbai aljanna. Allah ya ba su aljanna. Duk wata ayar da za ka karanta mai khalidina fiha abada, sahabbai ne farko a ciki. Allah da sahabbai yake. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. صابين سنة الفرق. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا. Wannan sahabbai su ne na farko. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك الفوز العظيم. Sahabbai ne na farko. Har ma Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Dan Allah in banda tsabagen hasada da bakin ciki, Allah daga sama fa ya ce sahabban nan na yarda da su, kuma shi din da Allah din ya ce kuma sun yarda da ni. To kawai wani irin dan bakin ciki ne kai? Ba fa su suka faɗa ba, Allah ne ya wahayi daga sama ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin min wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada. Sahabbai ne fa. Kai in ma ba gane ba sai ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Kaga ya ce muhajir da ansar, kuma ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi, kuma ya ce zai sa su aljanna. Muna gane dama guda takwas akan su take magana. Kaga biyu a cikin suratu An-Nisa, ɗaya a cikin Ma'ida, biyu a cikin suratu Tauba. Duk Allah ya ce da su yake. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim.